Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Sai dai da farko, in wannan ne farkon shigowanku, don Allah ku danna mana subscribing, ku yi liking na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku saurari shahararren malamin nan, wato Sheikh Malam Kabir Haruna Gombe, inda ya yi zazzafan martani ga 'yan Izala ɓangaren Jos game da kalaman da suke faɗi game akan shugaban Izala ɓangaren Kaduna, wato Sheikh Abdullahi Bala Lau, inda suka ce lokacin da aka ƙirƙiri ƙungiyar Izala ma ko balaga bai yi ba, da kuma jifan munanan kalamai da suke yi akan a Sheikh Malam Nura Khalid wa'inda bai kamata ba, inda Sheikh Malam Kabir Haruna Gombe ya yi zazzafan martani akan wa'annan kalaman. A yi sauraro lafiya.
Wai sanda aka kafa Izala, Sheikh Bala Lau ma bai balaga ba. To shi mai faɗin wannan magana, shi ma a lokacin balaga, idan ana maganan waɗanda suka kafa Izala, shi yana ciki.
A ƙwarai.
Idan ka ɗauko constitution na ƙungiyar Izala ka buɗe, za ka ga sunan shi a rubuce. Za ka ga me?
Sunan shi.
A constitution na ƙungiyar Izala, idan ka ɗauko ka buɗe, za ka ga sunan shi a rubuce. Certificate ɗin ƙungiyar Izala wanda da shi aka mata rijista, wanda yake hannun shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Shugaba ya aje mana kayanmu a madadin al'umma. To a jikin rijistar karantar da certificate ɗin akwai sunan Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Duk waɗanda kuka ji suna ƙaryar Izala Izala, wallahi babu sunan su a ciki. Wallahi babu sunan su. Duk wannan zarar irin kuka ana muzurai a Hausa ma a sauko, babu sunan su. Idan kuma ƙarya nake aka rufa mun asiri, wanda ya rufa mun asiri Allah ya isa, ban yafe ba. Amma Sheikh Yakubu Musa akwai sunansa a rubuce. Sheikh Yakubu Musa, bayan sanda aka kafa ƙungiyar, aka ci gaba da da'awa, a cikin sunayen mataimakan shugaban majalisar malamai na ƙasa, Allah ka gafarta masa, Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, Malam Yakubu yana ciki. Shi wancan baya ciki. A lokacin principal ce, principal ne a wata makaranta. Bai ci. Ina tabbatar muku bayan ajiye ka ya shigo wuri da principal. A lokacin idan su Sheikh Yakubu Musa da su Sheikh Ismail Idris suna tattauna matsalolin addini, shi bai isa ya matsa kusa da wani. Duk lokacin da kuka ji ana cewa a wancan magana.
Allah ya kara lafiya.
Duk sanda ka ji ana cewa, duk sanda ka ji ana cewa wai sanda aka kafa Izala Sheikh Bala Lau ma bai balaga ba. To shi mai faɗin wannan magana, shi ma a lokacin balaga ce kaɗai, ba kowa bane a Izala. Kuma ban ga menene a cikin abun alfahari cikin ka riga ni balaga ba. Sai da ka balaga kamin in balaga, ban san menene abun alfahari a cikin. Ban san menene abun alfahari a cikin. Domin na san ban san iya sa karkarun da suka riga ni balaga ba. Sakarkarun da suka riga ni balaga. Ba da na riga ka balaga ake alfahari ba. Mai girma gwamnan jihar Katsina a yanzu shi ne wa? Wataƙila sanda aka ƙirƙiro jihar Katsina bai balaga ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu wane ne gwamna?
To sai kawai wani tsoho ya taso ya ce shi billahi lazi bai yadda ba, wannan gwamnati da shekaru da yawa sanda aka kafa jihar Kaduna bai balaga ba. Ina so ku ga ma akwai hankali a ciki?
Allah.
Wane da gwamnan jihar Kano? Abba Kabir Yusuf. Abba gida gida. Duka Allah ka musu albarka ka tsare su. Sanda aka kafa jihar Kano ba lalle ne Abba Kabir Yusuf ya balaga ba.
Ana.
Amma yanzu wane ne gwamna? To shi kenan sai a samu wani tsoho daga fage. Ya ce shi billahi da bai da wata sanda aka kafa jihar Kano wanda bai balaga ba ya za a yi zama gwamna? Me ya alaƙar wannan da shugabanci? In ba harkar ƙwaya ba, me ya alaƙar wannan da shugabanci? Allah ya gafarta mana.
Amin.
Abin da yasa kuka ji har na faɗi wannan magana, saboda a gidan Malam Yakubu Musa wuke, inda su ne suka yi aikin, su ne suka kafa Izala, yana cikin waɗanda suka kafa Izala, kuma da sunan shi a rubuce, kuma ba za a goge ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ba mai iya canja wannan tarihi. Akwai sunansa a rubuce, kamar yadda ni ba sunana a rubuce, kai ma ba sunanka a rubuce. Balaga kuma da ka riga mu balaga, Allah ya ba da sa'a.
Muhammad ya rasu, sannan shi ya aka ɗauko ta.
Darakta agaji yana so ya ɗauke ni kai tarihi wanda su suna cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya farko farko, mu daga baya Allah ya kawo mu. Suna cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya, to su suke da hurumin su yi muku wannan jawabi, ba ni da nake da hurumin da muku. Amma dai wannan na yi mana yin ishara ce. Yana daga cikin kuskuren da muka gani a lokacin da wani tsoho a nan Najeriya shi ma ya ta surutu, ya sha bidi'a ya ƙoshi, cewa ai mu yara ne. Ai Izala menene?
Yara ne.
Yara ne. Na ce to me alaƙar wannan da hujja? Da aka fara haihuwar ka kamin a haife ni, laifi na ne? Laifin waye? Yanzu ake magana sanda aka kirkiro Najeriya, ba lalle ne mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya balaga a lokacin. Amma kuma yanzu shine me? Shine shugaban kasa, shine jagaba. In ma ka yadda, in ma baka yadda ba dai shine jagaba. Kuma dole ka jira asirar da Allah ya canja shi. In Allah ya tashi canja shi ba kuma shi bai ce shi bai yadda ba. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Ba dogon wa'azi zai yi ba, amma ku saurara. Abin da nake so na yi magana shine ina so in lallashi ƴan uwa ɗalibai masu da'awa.
Ya hankali.
Don Allah ku riƙa yin haƙuri. Don Allah a riƙa yin haƙuri. Ku riƙa yin haƙuri. Wannan hanyar da kuka ɗauko ta wa'azi da kira zuwa ga Allah, kar ku rinƙa bari a ɗauke hankalinku daga asalin abin da kuka sa gaba.
Ba a gyara ta mun ba ta ɗin.
Kar ku biyewa surutun masu surutu ya ɗauke hankalinku daga me? Daga da'awa. Ku ci gaba da abin da Allah maɗaukin sarki yake buƙata ku aikata. Ku ci gaba da kira zuwa ga Allah. Wane ne jagoran wannan hanya? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna karanta Alƙur'ani mai girma, za ku ga shi karan kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki yakan ba shi haƙuri, yakan lallashe shi. Ya za ka gane wannan? Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, Ana rama jaka Suratul Gafir, sai Allah maɗaukin sarki yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa: "Fasbir inna wa'adallahi haqqun."
Na'am. فاصبر إن وعد الله حق.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Fasbir inna wa'dallahi haqq.
فاصبر إن وعد الله حق.
Fa imma nuriyannaka.
فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Ya sake cewa fasbir inna wa'dallahi haqq.
فاصبر إن وعد الله حق.
Wastaghfir li dhanbika.
واستغفر لذنبك وسبح بحمدك بالعشي، وسبح بحمد ربك بالعشي والإشراق.
Bayan wannan alaramma sai sake magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
بالعشي والإبكار.
Alaramma, je ka cikin suratul Tur. Sai Allah madaukin sarki ya sake cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. وسبح بحمد ربك حين تقوم.
To bayan wannan je ka cikin suratul Qaf, nan ma sai sake cewa fasbir.
فاصبر لحكم ربك، فاصبر لحكم.
Fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Sai sake faɗa a cikin suratul Muzammil. A gyara mana wannan aya. Qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Wanda ita akwai ta cikin suratul Qaf.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
To shikenan, je ka suratul Muzammil, ya sake cewa wasbir.
فاصبر فاصبر على ما يقولون.
ala ma Wahjurhu.
وهجرهم هجرا جميلا.
To je ka suratul Insan, sai sake cewa fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Bayan haka sai sake cewa bai a gaba.
ومن الليل فسبحه، ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
To je ka suratul Nahl, sai ka je bakin boda. Yace fasbir wa ma sabaruka.
فاصبر وما صبرك إلا بالله. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To bar nan, zo suratul Ma'arij, sai sake cewa fasbir.
فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونريه قريبا.
Wayannan ayoyi da Allah ya karanta mana duka ayoyi da suke lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke ba shi haƙuri. Wani wurin Allah ya ce fasbir inna wa'adallahi haqq. Kai haƙuri ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karka damu da masu musguna maka, kar ka damu da masu zage ka, kar ka damu da ƴan kazafi da ƴan kulla maka sharri. Alƙawarin da Allah ya yi cewa sai sunna ta tabbata, sai gaskiya ta tabbata, sai musulunci ya tabbata da ƙafafunsa, wallahi alƙawarin gaskiya ne. Yi haƙuri kai ta aiki. Allahu akbar. Gaba ɗaya sai da ya kammala, sai ga Rabidatul Alamil Islami, ƙungiyar haɗin kan musulunci ta duniya gaba ɗaya, sai ga ta gayyaci shugaba zuwa ƙasa mai tsarki a madadin shugaban ƙungiyar Izala kuma shugaban Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma gaba ɗaya.
Kowa ya gani.
Ƙarya nake?
Gaskiya ne, wannan. Na kalle ta.
Ta'aziyya muka zo nan, wai saboda an gabatar da shugaba a matsayin shugaba, wani tsohuwar fusata, ba irin zage-zagen da bai ba. Yana kammala wannan, sai ga Ƙungiyar haɗin kan Ahlus Sunna tamu ta Afirka ta Yamma ta shirya gagarumin taro na jagoran mu na Ahlus Sunna na Afirka gaba ɗaya. Ka zo ka jagorance mu wannan taron. Ana rama da ni aka je.
Da ni ne ma.
Ka je ko baka je ba?
Na je.
Dan jira Ashir baban daidai. Ka je ko baka je ba? Shugaban majalisar malamai da sauran yan uwa da su.
Duk da su aka je.
Yanzu Allah kana da buƙatar ba shi wai har yanzu mutane ba su yadda kai ne ba.
Gaskiya alamu sun nuna.
Game da mutane sun yadda, kana da buƙatar kullum sai ka faɗa.
Yan shugaban ƙasa.
Yanzu Tinubu zai fito Najeriya ya ce duk wanda ya ce muku shine shugaban ƙasar Najeriya ba ni ba, ƙarya yake yi. Ina tabbatar muku 'yan Najeriya, ni ne shugaban ƙasa. Tinubu yana da buƙatar wani?
Ah, kai.
Yanzu gwamnan Katsina yana da buƙatar ya fito ya ce to mutanen Katsina, kar wani ya zo ya damfare ku ya ce muku shine gwamna. Duk wanda ya ce muku shine gwamna, ƙarya yake yi, ba shine ba. Ni mai girma ni. Yana da buƙatar sai wani? Me yasa bai da buƙata? Saboda shi ne. In ke ne baka da buƙatar sai ka ta maimaita kullum, sai ka lissafa. Allah ka gafarta. Amin. Shine fasbir inna wa'adallahi haqq. A wata ayar Allah ya ce fasbir ala ma yaqulun. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Sai Yakubu Musa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ala ma yaqulun. Duk wanda zai faɗa abin da zai faɗa, kar ku bi ta kai, ku ta karantar da addini, ku yi haƙuri. In wanda ya ce an samu bindiga a gidanka, kaka tanka, ci gaba da wa'azi. In wanda ya ce ka ɓoye 'yan ta'adda ƙarƙashin gado a gidanka, sai da jami'an tsaro suka zo suka gano su, to Allah kar ka bashi ansa, ya ci gaba da da'awa. A wata ayar sai Allah madaukin sarki ce fasbir li hukmi rabbi, ka yi haƙuri da hukuncin ubangijinka. Haka Allah ya tsara, in dai za ka kira zuwa ga gaskiya, sai an samu wanda zai zage ka, sai an samu wanda zai tsangwame ka, sai an samu wanda zai kulla maka sharri. Kai haƙuri. Na ji iyalan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa sun fusata saboda sharrin da aka yi wa mahaifinsu yana kabari cikin kwanakin nan.
Allah akbar.
Za su je kotu. Da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri. Inda Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya je, shi ma mai maganar zai ji. Ko zai ta zama a duniya? Zai je. Ku jira su je su haɗu gaban Allah. Ya maimaita abin da ya faɗa gaban Allah mana. Na ji iyalan Sheikh Nura Khalid sun fusata, an yi wa babansu sharri. An ce yana rufin 'yan mata. An ce wiwi yake dafawa kamar yadda yake dafa shayi. An ce ɓarawon mita ne.
Wutan ne.
Eh, mita ta wutar lantarki. Na ji 'ya'yan kun fusata za ku je kotu. Da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri, kar a ɓata muku lokaci. Ai mai magana bai da ansa ne, iya abin da yake da shi kenan. Da ya kamata a yi ya ba da ansa ne akan magana da mahaifin ku yi. Me mahaifin ya faɗa? Abin da mahaifin ya faɗa, ya ce wai wane kan bai da waɗanda za su yi masa wa'azi ne kusa da shi. Yanzu yadda ya fito ya ce Peter Obi shi ya kashe Sardauna, saboda haushin Peter Obi ba gidan shi ya je ba.
Ba ta haka kuɗi ba.
Ya ce yanzu idan Peter Obi ya kai shi kotu ya ce ya mun sharri, ya ce ni na kashe Sardauna, musulmai ne za su taso su ce Peter Obi bai kyauta ba, ya yi ne ya kai ƙaran malamin addinin musulunci. Ƙarshe abin ya haifar da hargitsi a cikin ƙasa. Ya ce Malam Yusuf, kai haƙuri. Idan ka zo za ka yi masa raddi, abin da muke tsammani ka yi shi ne wanda magana zai faɗa sai ka tabbatar da ita ko ka ƙaryata ta. Sai ka ce a sharri kai wa malam, malam bai faɗi wannan maganar ba. In kuma ya faɗa, sako muryar sa mu ji. Sai mu sako muryar har da hoton.
Ko kuma ka ce eh, malam ya faɗa, amma gaskiya ya faɗa. Peter Obi shine ya kashe Sardauna. Ko kuma ka kawo hujjar ka wacce kake da ita. To amma sai ka zo magana, asalin maganar da ake ka gagara cewa komai a kanta, ka gagara ba da ansa, sai yanzu ka zo ka ci zarafin mai magana, ka ce ai mai magana tsohon barawon mita ne, tsohon ɗan ƙwaya ne, tsohon mai raping ɗin 'yan mata ne. Ƙaddara ma shaiɗan ne. Akwai ɗan iska na gidan gaba kamar shaiɗan?
A'a.
Ƙaddara ma shaiɗan ne ya faɗi maganar, idan gaskiya ce, wanda zai canja ta ta zama gaskiya? Kasancewar shaiɗan ne ya faɗe ta, sai maganar ta zama ƙarya idan gaskiya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba Abu Hurairah gadin kayan abinci. Abu Hurairah sai ya kukkulle da safe ya ga sawun wani ya shiga ya ɗiba. Ya ɗaga tarko ya kama wani tsoho. Ya ce la'arfa haddaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na kai ka gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsoho ce yi haƙuri, larura ce, ba zan ƙara dawa ba. Ya zo ya faɗa manzo Allah, manzo Allah ya ce zai dawo. Sai da aka yi haka har sau uku. A ɗauku da ya kama shi ya ce yau kan sai na kai ka. Ya ce to yau ba haƙuri zan baka ba, za mu yi deal ne. Ka sake ni, amma akwai addu'a da zan gaya maka. In za ka kwanta bacci ka karanta ta, Allah zai sa mala'iku su gani har gari waye. Ka karanta Ayatul Kursi. Ya sake shi. Abu Hurairah na kowa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya kuka kwashe da fursunan ka da ka kama? Ya ce ya Rasulullahi, yau addu'a ya koya min, kaji kaji addu'a da ya karantar da ni. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Laqad sadaqaka wa innahu lakazubun. Duk da cewa shaidan shirgegen makaryaci ne, amma wannan magana gaskiya ya gaya maka. Idan shaidan zai faɗi magana, magana ta zama gaskiya, ya faɗi gaskiya, annabi ya ce eh, gaskiya ce. Idan aka samu tsohon mai raping ɗin 'yan mata, in ma da gaske ne abin da ka faɗa, ko ɗan ƙwaya, in ma da gaske ne abin da ka faɗa, sai ya zo ya faɗi gaskiya, kasancewarsa ɗan ƙwaya sai ya mai da magana ba gaskiya ba?
A'a.
Wannan tsohuwar hanya ce ta jahiliya a wajen debate da tattaunawa. Ba abin da masu ilimi suke tafiya kan shi ba kenan. Abin da masu ilimi suke tafiya kan shi, matsalar da aka bijiro ita za ka yi attacking ka tattauna a kanta. Bature yana da ƙa'ida, ya ce attack the ball, not the player. Idan ana ƙwallo, ka yi attacking ɗin ƙwallon, ba ɗan wasan da kuke gasar wasa da shi ba. Ga ƙwallon sai ka bata, ka je ka samu ɗan wasan ka share shi da ƙafa, ya faɗi ka haye shi kai ta bugu. A wajen ƙwararrun 'yan ƙwallo ya sunan ka mahaukaci, me za a baka? Red card za a baka. A matsayin ka na mai wa'azi, an bijiro da matsala, ka gagara attacking ɗin matsalar, ka rufe wanda ya kawo matsalar da zagi da ƙazafi da ƙarya. A masu wa'azi sunan ka mahaukaci, red card ya kamata a baka ka daina wa'azi. Wani ɗan wace ba red card ba ƙara masa da suspension. Haka ake yi idan baka da hujja, ko sai ka ajiye tasha kusa da kai. Aikin su shine idan kai ka tobara kai ɓanɓarma, duk wanda ya magana su suka iya ƙazafi da sharri ka yi zo su a kanka. Kai kuma ka koma gefe ka ce to ban kira sunan kowa ba. Mu sunan wa muka kira? Mu sunan wa muka kira? Ku saurara ku ci. Ya ku bayin Allah, haƙuri da taƙawa shine sirri na samun nasara. Masu da'awa, ku kau da kai daga masu zagin ku. Ku yi haƙuri, ku tsaya ku kiyaye dokokin Allah, ku ga yadda Allah zai taimake ku.